Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Shi ne ya fara magana tare da cewa, to da farko dai ina son na gode wa Allah da ya kama wannan lokacin mai albarka. Yanzu mun ƙara samun ƙaruwa a gidan nan, don haka nake son na ja muku kunne akan ku zauna lafiya da junanku. Ba na son wata hayaniya ko tashin hankali daga ɗayanku, ko wace ce na samu da hakan zan ɓata mata rai. Ga iyayena nan su ma ina son a ba su girmansu, don ba zan yarda a wulaƙanta min iyayena ba ko kaɗan. Sai zancen girkin ku, ku tsara yadda kuke son a yi tsakaninku, don na sani, saboda ni yanzu kun ga matafiyi ne. Shiru ne ya ɗan biyo baya, ba wanda ya magana a cikinmu. Daga cikin duhun ina iya ganin yadda take wani ɗan ɓaɓɓata rai. Za mu yi kwana ɗaya ɗaya don ni hakan na ga kamar ya fi min sauƙi. Umma ta ce girkin kwana ɗaya me za ku gane a cikin shi, kwana biyu dai za ku yi ai ya fi. To ni kwana ɗaya na tsara za mu yi, don haka nake ganin ya fi min sauƙi. Sadiya ce ta furta Umma haka yayin da gaba ɗaya muke kallonta da mamaki. Ibrahim wanda tun fara zancen ya shigo gidan yana zaune yana cin abinci ya kada baki ya ce, ke mu fa gidan nan duk abin da Umma ta ce shine muke bi, na haka ku bar shi a kwana bibbiyun da ta ce ɗin. Wannan kuma ai ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙinmu ne. Mu masu auren shi, in ji Sadiya tana kallon Ibrahim ɗin. Kwana biyun da Umma ta ce a bar shi a haka a bar shi ɗin, in ji Hamza wanda tun farko bai ce uffam ba a kan zancen. Miƙewa Sadiya ce zuwa cikin ɗakinta wanda hakan ke nuna ta yi fushi kenan. Zuwa ɗan wannan lokacin da Hamza ya ba da amsa. Shi ma miƙewa ya yi zuwa ɗakin. Muna gurin a zaune wasu ‘yan mintuna ba wanda ya magana. Allah ya kyauta, in ji Mama Hafsi ta miƙe zuwa ɗakinta. Ni ma miƙewa ne ina cewa a hankali sai da safen ku. Na bar su a gurin inda na ji Ibrahim yana cewa yanzu aka fara ai. In dai wannan fitsararriyar yarinya ce da kuka kwaso wa kanku yanzu kuka fara gani. Na rufe ƙofa na shigewa ta ciki ban ƙara fitowa ba sai safe. Yau ma kamar jiya dan ba su fito ba sai da rana ta take sosai. Ina daga ɗaki dan da wuri na fito na dama kunun na koma ɗakina. Har ya gama shirin shi ban fito ba ina ɗaki ya je ya tayar da mashin ɗin shi. Ko me ya gani sai kuma ya sauko zuwa ɗakina. Kwance nake ina bacci cikin wani material mai adon baki da fari, ɗinkin doguwar riga mai dogon hannu. Sai na ji yana ja min ƙafata a hankali na farka daga bacci. Idanuwa na ɗauke da bacci nake kallon shi. Yana tsaye yau ma sababbin kaya ne a jikin shi. Wannan baccin fa haka har rana ta yi amma baki tashi ba, baki fito ba sai faman bacci kike yi. Ina kwana na ce mai tare da yin miƙa ina ƙoƙarin ɗagowa daga kwanciyar da nake yi. Ni zan fita na ga ban ganki ba ne a waje, shine na shigo in duba kin ga ko lafiya. Yanda na ajiye kofin ɗin da na saka kunu, idanuwan shi ya kai sama ya ga alamar ban karya ba. Ko karya baki yi ba kenan, kina ta faman bacci ko? To ki tashi ki sha wani abun. Wani kallo ya mun a tunanin shi ko shayin da suka sha da amarya. Ni ma nake son na sha ne shi yasa na ajiye kunun. Ce mishi na yi ina son zuwa gidan Musa na dubo mara lafiyar da na yau ƙarin ruwa satin da ya wuce. Rai ya ɓata yana cewa ban fiye son yawon fitan nan ba fa. Kin sani saboda a yawon nan sai a ɗora wa mutum halayyar da ba tashi ba. Ni dai ban yi magana ba ina sauraron shi. Kawai muryar Sadiya ce muka jiyo tana cewa ina tsaye fa. Ai kuwa sai ya juya ba tare da ya tsaya mun ƙarasa magana ba ya fita yana cewa sai ya dawo. Sai zuwa lokacin na ji tayar da mashin ɗin shi. Alamar sun ɗan tsaya yin magana ne tun da ya fita. Can na miƙe na fito don na ɗauraye kwaf ɗin da zan sha tea da spoon a hannuna. Wani kallo ta min tare da jan tsaki ta shige ɗakin ta zauna. Ina juya shayin Umma ta shigo da kifi ɗanye wai a gyara a yi miya da shi. Na san Umma ta haka ne don ta burge Sadiya ta yi tunanin miya mai daɗi ake yi a gidan. Umma ni kam sai dai a gyara amma har zan yi miya da shi don ina tsoron kada ya soke min hannu. Murmushi na yi don jin me ta ce, na san dai ba za a ce na fito na gyara ba don ba ni ce da girki ba. Dole Asma'u Umma ta sa ta gyara kifin, tana yi tana faman mita, haka kawai za a saka ta aiki. Iye, to me kike nufi?
Dama sai dai a dafa a baki ki ci. To me kike yi a gidan? To wallahi ni ba 'yar agwai bace da kuka raina. Tabɗijan na ce a cikin raina, ashe ko akwai fada a gidan nan. Don Umma ba ta haɗa 'ya'yanta da kowa a duniya. Miya kan a fuska miya ce, amma gishiri baya bari a kai baki, dan zai iya yanke maka maƙoshi. Ranar nan haka aka ba abinci, ba wanda ya iya kai ko loma ɗaya a bakin shi. Miya ta wadda nakan ajiye ta a cikin ɗaki na ɗumama abina. Tun da safe suna ɗaki, na ɗiba wa Mama Hafsi na kai mata a ɓoye, muka ci da biredi, muka sha ruwa. Muna jin 'ya'yan Umma suna ta faman mita, yunwa suke ji. Washe gari ƙarar bugun ƙofar da Umma ke yi na Sadiya shine ya farkar da ni daga bacci. Na ji tana cewa, "Kai, ka tashi ka je ka samu jam'i. Duk kwanakin nan baka zuwa sallah asuba." Shiru, ban ji an buɗe ƙofar ba sai bayan kamar minti 30 da wani abu aka buɗe ƙofar ɗakin. Lokacin ma ina ganin an ƙara sai sallah. Aiko yana fitowa Umma ta fara magana. "Yanzu kai, sallah asuba da ake raba alkhairi ga bayan Allah shine kake ƙoƙarin sakaci da ita har baka iya fitowa ka samu sallah a cikin jama'a? Ikon Allah, wai mutum yayi lokacin shi kuma ya hana wasu yin nasu." Sadiya ce ke faɗin haka daidai lokacin da ta zo gab da inda Umma take tsaye, dan tana jin ta. Sakwakwai Umma ta yi ta bita da idanuwa saboda tsabar mamakin abin da Sadiya ta faɗa mata. Har yau kwana huɗun da ake yi wa bazawara ko uku ya cika, ban ga Hamza yana zancen dawowa ɗakina ba. Ni dai ido kawai na sa mai. Har sai da Sadiya ta yi sati ɗaya suna tare da shi, babu wanda ya ce uffan a gidan. A ɓangare na babu wani alamar ɓata rai da na a fili, sai dai a zuciyata abin ya ɓata min rai sosai. Wanda nake zaune da shi a gidan bai san darajata ba, na haka nake ganin gara kawai na bar gidan. Na nufi gurin iyayena zai fi min wannan zaman da nake yi da ƙuruciyata zai jefa ni cikin wani hali. Mama Hafsi ce da ta ga har yau yana shirin ƙara kwana wurin Sadiya, ta samu Ibrahim a waje take faɗa mai halin da ake ciki, dan tana gurin ta magana ya zama fitina. Hamza ya dawo da mashin ɗin shi ɗauke da ɗan ledar da yakan riƙo ya shige cikin ɗakin Sadiya. "Yaya, amma dai yau uwar gida ce ke da girki ko? Dan dai amarya ta gama kwanakinta tun kwana 3 da suka wuce, amma baka koma ɗakin uwar gida ba." Tsayawa Hamza yana kallon Ibrahim ɗin da yake cewa, "Dama idan auri bazawara kwana nawa ake yi ne a gurinta?" Ibrahim ya ce, "Kwana 3 ko 4 mana ake wa bazawara, budurwa ce ake mata kwana 7." Ya kalli ɗan uwan nashi ya ce, "Wallahi Ibrahim, ban san da haka ba, kuma sai na ɗauka ko ita Humaira ta ƙyale ni ne kawai, dan ita wannan ɗin ta san gidan sosai. Dan ita wannan ɗin ta san gidan sosai." Ya ce, "To gaskiya ya baka kyauta ba, da kai har su Umma da ke cikin gidan nan suna gani ana zaluntar 'yan mutane amma aka yi shiru, dan kawai an ga tana da haƙuri. Ka ji tsoron Allah wallahi, ka kauce wa cin amana don gudun saɓawa Allah. Ubangiji zai yi fushi da kai akan wannan abin da ka aikata. Ban yi zaton za ka yi saurin mantawa da irin wannan halaccin da wannan yarinyar ta yi mana a lokacin da muke buƙatar taimako. Ta fitar da mu kunya, ta zauna da mu cikin irin halin rayuwar matsatsin da muke ciki na wannan gidan. Yanzu dan ka auri 'yar ƙawar Umma shine za a haɗa kai da kai a cutar da 'yar mutane?" Shiru Hamza yana tunane-tunanen da bai taɓa tunanin Ibrahim na da kaifin hankali irin haka ba. Ya ji daɗin tunasar da shi da ɗan uwan nashi ya sosai, ya kuma gode mai da ya fitar da shi daga halaka da yake shirin faɗawa. Cikin nuna damuwa a fuskar shi ya ce, "Na gode Ibrahim, insha Allahu zan kiyaye kamar yadda ka ce. Allah ya ba da iko," in ji Ibrahim ɗin ya ba shi amsa. Yana shiga cikin gidansu, su Umma suna zaune a waje da yaranta. Ga kiɗa da yake tashi na 'yan wasan Hausa daga ɗakin Sadiya. Muryarta tana bin waƙa har waje. Wani haushi ne ya kume mishi zuciya. Tana jin muryar shi ta fito waje. Sai kawai ta ga ya sha kwana zuwa ɗakina. Ina duƙe a gaban firij ɗina ina gyara ruwan da yake ciki, sai na ji ya riƙo ni ta ƙuguna. Na ɗago don na san shi ne kawai zai iya min haka. Saboda shi ne ɗin zai iya min haka. Cewa ya yanzu Humaira kin min adalci kenan a rayuwarmu saboda Allah, ashe kwanan wancan yarinyar ya ƙare amma shine ke baki faɗa min ba, kika bar ni a duhu. Kawai sai ma na rasa me zan ce mishi. Dan na rasa ma me zan ce mishi. Shi bai sani ba ya je ya aure. Shine kuma yanzu ya zo yana cewa wai na bar shi a cikin duhu. Shi da ya aure ya ce bai san yadda ake yi ba.
Ko dai wani salon yaudara ne irin na maza ya zo ya mini. Cikin kuka na ce, don Allah ya Hamza, in har ka san baka buƙata ta ne a gidan nan, ka sallame ni kawai na koma gidanmu don wulakancin ya isa haka. Wata tsawa ya daka min tare da nuna ni da yatsan shi yana cewa, ina gargaɗin ki da kada na ƙara jin kin furta kalaman rabuwa tsakaninmu. Idan ba haka ba ranki zai ɓaci sosai a gidan nan. Ban yi auren da har kike zaton zan miki wulakanci ba. Don haka ki shiga hankalinki. Ledar da ke hannun shi na kayan sanyi na jika makoshi ya miƙo min, ya juya yana faɗin, ki karɓi girkin ki yau ɗin nan don a nan zan kwana. Ya fice ya bar ni tsaye ina mai bin shi da kallon mamaki. A dake ka sannan kuma a hana ka kuka? Ɗakin Sadiya ya shiga inda ta bi shi da harara, tamkar bai fahimce ta ba ya basar da ita, kawai ya fara kwasar kayan buƙatar shi. Kasa dannewa ta yi ta ce, jiya ban fahimce ka ba. Na me kenan shi ma ya tambaye ta ba tare da ya juya ya kalle ta ba. Ya ci gaba da kwasar kayansa. Cewa ta yi, gani ne kana kwasar kaya kamar wanda zaka bar garin. Ba garin zan bari ba, ɗakin nan zan bari zuwa ɗaya ɗakin. Amma dai sai nake ganin kamar da sauran time ko? Ko dai har ka gaji da ni ne wai? Ya ce ba gajiya ne da ke ba Sadiya, ba na son na faɗa cikin saɓon Allah ne kawai, dan ita ma tana da haƙƙi a kaina kamar yadda ke ma yanzu kike da haƙƙi a kaina. Ta ce au, kana nufin kenan ɗaya muke da ita? Da har zaka wani haɗa ni da ita waccan mara galihu? Hamza ne ya juyo da sauri yana kallon ta ya ce, a idanuwanki take haka nan, ni a gurina mace ce mafi daraja a gare ni. Yanzu misali idan ke ce ne wa irin haka, yaya za ki ji a ranki? Na san ba za ki ji daɗi ba, don haka nake son na kwatanta adalci a tsakaninku baki ɗaya. Ai kai ma ka san wallahi ba ɗaya muke ba ni da ita. Don mata suna suka tara amma dole a cikinsu akwai Zara. Ya ce to gaskiya ni har yanzu Humaira ita ce Zara, don ba na haɗa ta da kowa. Daga haka ya fice daga ɗakin ɗauke da kayansa a hannu. Hakika maganganun Hamza a kanta sun matuƙar ba ta haushi sosai. Ba ta yi tsammanin duk irin gyaran da ta sha ba, Hamza zai iya buɗe baki ya gaya mata magana ko kuma ya ce wai Humaira ta fita a wajen shi. Faɗi take wai Humaira wata 'yar ƙaramar yarinya da ita kamar wata matar a zo a gani. Ashe munafiki duk wannan soyayyar da yake min ta ƙarya ne. Ina zaton abubuwan da na ci wanda na sha za su gigita shi hankalinsa ya dawo kaina. Ai kuwa aiki yana gabana ja, don wannan ya iskar ba zan zauna da ita ba ta hana ni jin daɗin mijina. Yanzu yanda na saba da wannan soyayyar haka yau zan zauna babu shi, ni kaɗai zan kwana a ɗakin nan kenan. Gaskiya da sake Umma zan fara zuwa na samu kafin na faɗa mama na abin da ake ciki, ta tasan min tsaye. Yana fita na ga kuka ba zai min ba, take zancen Hindatu ya faɗo min a rai. Inda take ce min duk ranar da mijina ya gama kwanakin shi a ɗakin amarya zai dawo ɗakina na tabbatar ne mashi tanadi mai kyau wanda zan tare shi ya san ni ma mace ce mai daraja da kima. Idanuwana na kai wurin da na ɓoye wasu abubuwan da ta yi min tanadi. An ce in kana da kyau to ka ƙara da wanka. Kafin na miƙe sai gashi ɗakin ɗauke da kayansa wanda ya kwaso a ɗakin Sadiya. Ya samu guri ya ajiye su ya ce min ga kuɗin cefane nan. A sayo abin da babu shi a gidan, a yi girkin dare. Ranar Sadiya kamar za ta yi hauka. Dan duk ta bi ta tayar da hankalinta sosai a gidan, dan har zuwa ta cikin dare wurin Umma ta kai ƙara Hamza. Bayan Umma ta gama sauraron ta take cewa, yanzu so kike na mara miki baya? Na mara miki baya mu taru mu mallake mijin ko kuwa so kike mu ɗauke hankalin shi daga wajenta? Wata irin zuciya Sadiya ta ce, oho, ashe dama munafuntar mu kika yi, kina ra'ayin matar shi amma sai kika nuna min kamar babu ruwanki da ita ko? Yanzu na zo ina faɗa miki matsala kina goya mata baya. Umma ta ce ko ma dai me zaki ce ba za ki kai ni ga halaka ba. Haka ta fita daga ɗakin tana yaɓa baƙar magana, tana wallahi idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar yadda tsohon ba. Mu je zuwa in dai ni ce. Sai kamshi ke tashi daga ɗaki na, gado ya sha gyara, leda tsakar ɗaki sai ƙyalli take yi. Ni kaina ɗakin ya burge ni. Ba wai ina jin daɗi ba ne a cikin raina saboda zai dawo gare ni. Ne wannan gyaran kawai na yi ne don ƙwato ‘yanci na kamar yadda kowa ke min nasiha na zage na yi abin da zan kyautata mishi fiye da da can baya. Abincinsa yana ɗaki kamar yadda na ga Sadiya ta tsira aje mai a ɗaki, ba kamar yadda Umma ta hana ni kai mishi ɗakin mu ba a baya.
Bayan ya dawo daga masallaci ya shigo gidan, sun gaisa da su ya miƙe zuwa ɗakin mu ya samu abincinsa saman center table. Abun gwanin ban sha'awa. Yana shiga ya cire rigarsa, daga shi sai dogon wando, ya zauna ya fara cin abincin. Gefen shi kaɗan na dawo na zauna. Hakan ma sai da na tursasa zuciyata, domin ɗaci nake ji a cikin zuciyata, na yi ne kawai dai don kyautatawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.